Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 34. Je ki shirya, na baki minti 10. Yasir ya tuna mata ranar da zai fara musu karatu. Abubuwa da yawa suna tuna mata Yasir a kwanan nan. Ba a zo min da kaya ba. Sai yanzu ya lura uniform ɗin Islamiyya ne a jikinta. Me take nufi da ba a zo mata da kaya ba? Bayan ya ga Zahira da Zara cikin sababbin ɗinkuna. Ɗauko takalman ki muje. Miƙewa ta za ta wuce, tsohuwar nan ta miƙa mata kek ɗin da ta zubar ɗazu. Da sauri ta matsar da hannunta daga gare su, kamar ta taɓa garwashi. Ta yi saurin fita waje ta ɗauko takalmanta ta shigo da su. Masu kyau da tsada ne sosai, tun wanda babanta ya siya mata, amma kuma rashin kula ya sa gaba ɗaya sun fara fita a hayyacinsu da datti. Uncle B ya miƙe ya fara fita a gidan, kana ta bi shi a baya. Sun ɗan zaga sosai domin ba wai sanin kan Bauchi yayi ba, kafin suka tsaya a wani babban boutique na Inyamurai. Wata ma'aikaciyar wajen ce ta nufo su tana tambayar abin da za a taimaka musu da shi. Ya gwada mata Raina, so nake ki bata kaya masu kyau waɗanda suka dace da ita. Kai tsaye ta ce ta biyo ta zuwa wani section da take tsammanin za a samu daidai da tsayinta. Nan suka ba Uncle B gurin zama, kana ta shiga sakko da tsadaddun riguna tana gwada mata. Wani ya yi mata tsayi, wani kuma tsayinsa bai kai daidai da ita ba, wani kuma Uncle B ya ce bai yi masa ba. Har suka kai kan wata haɗaɗɗiyar riga navy blue mai hawan hawa, sannan tana da ratsin silba a jikinta, kuma mayafinta net ne, shi ma kuma navy blue ne da silver lace a bakin shi. Nan suka shiga da Raina ɗakin da ake canza kaya suka canza mata kayan. Sai ga ta ta fito wani duguzum duguzum da ita, ta yafa gyalen akan kitson da ya gama tsufa, sai ga kwata-kwata bata yi masa kyau ba. Please, ba ku da ɗan lipstick ɗin nan a ɗan shafa mata, a ɗan wanke mata fuska ma. Har yanzu wurin da ta mari kanta yana nan jawur, sai ya fara dana sanin saka ta da yayi, da ya bari sai sun dawo tukunna. Matar mai wurin da kanta ta zo ta ja ta ban ɗaki aka wanke mata fuskarta da kuma ƙafarta, ta ɗauko mata wani takalmi mai tudu ta bata, sannan ta bata wata jaka ta ce ta saka wanda ta cire. Sannan ta zaunar da Rainan akan kujera, ta fara kwantar mata da gashin goshinta da gel. Kana ta ɗebo office pin ta yi mata ɗaurin ɗan kwali da gyalen nata. Bakin lace ɗin jiki ta fito da shi da shape ɗin B, wanda ɗaurin ya bada damar da sumarta ta fito ta kwanta lif kamar ba ƙwamborin datti ne a jiki ba. Fauda ta ɗauko daga cikin jakarta ta shafa mata, ya kuwa amshi fatarta, tunda ita ma tana da haske sosai. Ta saka mata lip oil da ya bawa bakinta kalan pink kaɗan, sannan ta saka brush ta taje mata gira ta gyara ta, sai ta fesa mata turare, sai ga Raina ta fito cancaras da ita. Uncle B mamaki ya dinga yi da ya ga kamar ba ita bace wacce suka shigo shagon a tare. Bayan ya biya kuɗin kaya da takalmin ƙafarta, sai da ya yi alkhairi wa matar domin ya ji daɗin abin da ta yi. Kuma ya ce su ba wa Raina sabon takalmi ta haɗa domin na cikin jakar da ta saka ya yi masa ƙazanta. Nan suka shiga cikin mota tana zabga murmushi, shi ma cikin jin daɗin ganin farin cikinta suka shiga hall ɗin da ake gudanar da dinner, wanda ya ja hannunta zuwa ciki. Sajiya Hauwa suna kallo suka shigo suka ratsa mutane suka wuce. Bai aje ta a gurin kowa ba, ya ƙarasa tebul ɗin abokai da ita ya saka ta zauna a kujerar shi, ya jawo wata kujerar ya zauna a gefenta. Gaba ɗaya sai ta tsorata, domin kada ta sake yin wani abin. Ga snack da aka dire mata a gabanta shaƙe da tebul, ga sunan kala-kala. Zuciyarta tana son taɓawa amma kuma tana tsoron taɓawa. Har sai da ya jawo plate ɗin samosa ya tura mata gabanta kafin ta ɗauka ta fara ci. Sauran abokan suna ta tsokanar ta amma ta yi banza da su, domin so take sai ta ƙoshi sannan za ta kula su. Ganin za ta ɓata jikinta ya sa Uncle V ya kawar da plate ɗin naman kaza da wani abokinsa ya ajiye mata, domin yana jin daɗin kallon yadda take ciye-ciye, kamar ba ta da wani damuwa a duniya. Ya zari tissue a kwali ya riƙo hannunta yana goge mata. Sai ta dubi baturen gefen ta wanda ya sha babbar riga shi ma ta ce, "You look handsome." "Thank you, kiddo." Ya amsa mata da murmushi, yana miƙo hannu su gaisa. Sai ta ƙwace nata daga na Uncle B ta miƙa masa suka yi handshake. Haka ta shiga bawa kowa hannu suna gaisawa a table ɗin tana faɗa musu sun yi kyau, su ma suna faɗa mata cewa ta fi su kyau. Raina kam har da musu, wanda a wajen musun ne take fayyace musu abin da ke da kyau a fuskar su. Da abin ya ishi Uncle V ne ya kamo hannunta ya ce su je za su yi wa amarya liƙi. Tsayinta ba zai kai ba, don haka ya yunƙura ya ɗauke ta, domin ta zuba ma Misha bundle ɗin sabbin kuɗin da ya fasa ya bata. Nan ta shiga zarar su kuwa ɗaya bayan ɗaya tana saka ma amarya da ango. Nan aka shiga ɗaukar su a hoto domin sun yi kyau sosai. Ga shi rigar ta yi ɗas a jikin Raina. Zahira tana tsaye tana kallon su da tukukin baƙin cikin jin dama ita ce ake mata haka. Su da Uncle B har tsoron zuwa jikin shi suke yi.
Amma jiya da yake yi wa Raina. Murmushin kan fuskar Misha ne ya ɓace lokacin da ta gane kamannin Raina. "Uncle B," ta kira shi kamar za ta rusa ihu, tana matsawa baya. Dr. Fahad ne ya riƙe ta domin kada ta yi tuntuɓe da ƙasan bayan rigarta. "Lafiya?" Ya tambaya ganin tsoron da ke cikin idanunta. Ita ce fa yarinyar. Yarinyar da ta saka aka rufe Yasir. Sammako yayin Fauzi ya yi zuwa gidan Hajiya Hauwa domin ya ɗauki Raina ta je ta yi wa Ummi hutun ƙarshen sati. Sun yi da ita akan duk ƙarshen wata za ta dinga zuwa tana yi musu kwana 2. Amma tun shekaran jiya yake sintiri ana ce musu sun je biki duka gidan. Ummi ta so ta bari kada a ɗauko ta sai zuwa ƙarshen wani satin, tunda har Lahadi ta wuce ana neman shiga Litinin. Sai dai rainin hankalinsu ne ba za ta ɗauka ba, kuma tana da tabbacin masu gadi za su sanar da ita sintirin da suke yi a gidan. Bata kuma iya ɗaga waya ta kira su ta bada haƙuri ba. Shi yasa ta ce a ɗauko ta domin ta gwada musu ikon da suke takama da shi a kanta, su ma suna da shi. Duk talaucinsu dai raina jinin su ce domin 'yar cikinta ce ta tsuguna ta naƙudarta. Ba a yi mishi iso cikin gidan ba, haka ya tsaya a waje yana jira ta fito. A cikin jakar makarantarta aka haɗa mata duk abin da ake tunanin za ta buƙata. Zahira ce ta taya ta kimtsawa domin daɗi take ji yau ba za a je da Raina wurin buɗar kai ba. Ballantana Uncle B ya sake bata kayan da ya fi nasu kyau irin na jiya. Da gudu ta zo ta ɗale shi tana murna. Ya ƙasa da wuya ya sauke ta domin jin tana neman karya mishi wuya. "Wai baki san kina da nauyi bane hajiyar mu? Ai hakan ma na ga rashin lafiya ya ɗan sace ki." Ya riƙe hannunta yana juyar da ita. Jikinta yake kallo a hankali. Ga dai kaya ta saka masu kyau, amma ba ta fasali ba, ta koma kamar wata bogaza, ba kamar lokacin da Fauziya take shirya ta ba ta fito da ita abin sha'awa. Ko Alhaji Tahir ma yana kamantawa a bayan ranta, amma yanzu gaba ɗaya yarinyar ta koma wata iri babu fasali. Ita kuwa Raina tunaninta ne ya tafi kan abin da ya faɗa. Tana da nauyi, amma shine Uncle B ya ɗauke ta har tsawon lokaci a daren jiya. Lalle Uncle B yana da ƙarfi. Tunawa da abin da Misha ta faɗa jiya a gurin biki ta yi. Ita ce yarinyar da ta saka aka rufe Yasir. Ita ce ta yi masa sharrin da ya lalata masa rayuwa. Kuka ta fashe da shi a lokacin saboda tashin hankali. Misha ma kuka take yi, domin haka Uncle B ba tare da ya ce ita komai ba ya juyo da Raina suka bar wajen bikin. Bai ajiye ta a ƙasa ba, sai da suka fito waje. Hajiya Hauwa ce ta biyo su a baya, ita ma nata hankalin a tashe. Bilal dai ba zai huta ba, sai ya sunce mata zani a kasuwa tun da gashi a nan ma asirin su ya rufu. Tsawon shekaru 3 an binne zancen, amma zuwan shi sati ɗaya kacal yana ƙoƙarin bankaɗo abin da suka rufe tsayin shekaru 3. "Bilal, lafiya dai, ina kuma za ku sake zuwa?" Ta ƙarashe maganar tana haɗiyar miyau tare da ya fito Raina da hannunta domin ta dawo jikinta, amma tana maƙale a gefen Uncle B tana riƙe da babbar rigarsa. Ta riƙe ta gam, tamkar wanda take nema ya bata kariya. Sauke hannun shi daga kan goshinsa, kana ya juyo ya dube ta ɗaya hannun nashi a cikin aljihunsa. "Za ki faɗa min abin da yake faruwa ne, Adda Hauwa, ko kuma in je in bincika da kaina? General yana nema na, kuma ba zan tafi ba tare da na gama fahimtar inda gaskiyar lamarin nan yake ba. Tun wuri idan kin san akwai abin da kike ɓoyewa ki sanar da ni kafin na binciko." Ambatar General kawai da ya yi sai da ya saka cikinta ya hautsina. Yo ai gara duk duniya su san da wannan lamarin akan ya shiga kunnen General. Ba ta da haufin idan ya cire ta daga cikin yaran shi yayi mata da sauƙi. "Wallahi duk munafunci ne da sharri bi. Kada ka yarda da abin da suke faɗa." "Na sani Hauwa, shi yasa ke nake so ki faɗi gaskiyar da bakinki. Na san kin sani, domin gaba ɗaya yanayinki ya nuna min akwai abin da kika sani akan lamarin." Za ta iya cewa tunda ta haifi Zara bata taɓa faranta mata ba kamar a lokacin da ta fito riƙe da hannun Zahira, wadda take turjewa domin yanzu ma ta fara cashewa, shine za a ce wai dole sai sun fito sun tafi gida. "Umma, ga mu nan, Zahiran ta ce wai ba za ta tafi ba tun da an riga an fara waƙa." Ta katse mata tseren da tunaninta ya tafi na nemo kalaman da suka cancanta ta kare kanta da su a cikin ƙwaƙwalwarta. "Raina, taho mu tafi gida kin ji? Bilal, ka bar maganar nan zuwa wayewar gari, yara suna jin bacci." Ta manta rabon da ta kira wannan lakanin na Raina wanda yake matuƙar bata haushi. Har a gaban ita takwarar ta wato Ummi Hafsatu take kiranta kanta tsaye. Kallon kina ɓoye min wani abu yayi mata. "Shikenan, sai da safe. Zan sami ita a Mishar ta yi min bayanin komai domin na ƙi sauraron ta ne dama. Yanzu kuma a shirye nake domin in ji komai daga bakinta." Saboda tsananin tsoro har suka isa gida bata iya cewa Raina ƙala ba har zuwa yau da safe. Jiran kiran General kawai take yi domin babu abin da zai hana Misha ta sanar da Bilal. Sai gashi kuma an zo ɗaukar ta zuwa gidan Ummi.
Ita a yadda take so masu tafi da ita har abada, tun da bakin alƙalami ya kusa bushewa. Bata ga amfanin riƙe ta da za su ci gaba da yi a gidansu ba. Bayan da Ummi bata yi da Mama ba ta yi fashin Islamiyya na yau kawai saboda su gana da ‘yar uwarta, amma fir ta ƙi, har da kukanta, wai za a yi mata bulala idan bata je ba, idan kuma ta zauna me za ta yi wa Raina? Ita kanta Ummi da ta ga yadda Raina ta dawo cikin wata guda kawai sai da ta yi salati. Yarinya kamar wacce take rayuwa a cikin daji tare da dabbobi. Abin karyawa suka fara bata, sannan ta zaunar da ita ta ce ta miƙo mata kifiya da reza. Babu ɓata lokaci ta warware mata kitson da tun barin ta gidan aka yi mata shi. Ta yanke mata kumbunan hannunta waɗanda suka yi zaƙo-zaƙo. Na ƙafar ta ma ya fi muni tunda na hannun tana sanya su a baki tana cinyewa. Ta ɗumama ruwa ta tsugunar da ita a bakin rariya ta wanke mata kai. Sai da ta yi kumfa uku da shamfu haɗe da ruwan karkashi kafin ta ga hasken kan nata. Sannan ta saka mata kwandishina ta ɗauraye mata. Zuwa yamma ita karan kanta idan ka tambaye ta za ta faɗa ta ji daɗin jikinta. Ummi ta tura ta makwabta aka zizara mata sabbin kitso a kanta. Ga wani hutu da ta samu, ta yi barcin da ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Amma duk lokacin da zuciyarta ta tuna mata da abin da Misha ta faɗa a gurin biki, sai ta firgigit ta farka daga baccin da take yi. Ummi ta kira ta tana juya shinkafa da miyar da aka saka mata har da nama da salad wanda ya ji bama akwai, ga kuma kwai da yawa akai tare da haɗe-haɗen bature. Na'am, mai sunana? Ummi ta amsa mata tana shafa kanta. Ba ta ganin kowa a jikin yaran nan bayan Fauziyarta. Ummi, ni ma ina so in dawo nan mu zauna mu duka. Ba na son zama a gidan Umman Zahra wallahi. Ina shan wahala, Ummi. Hawayen idanunta suka ɗigo a cikin plate ɗin abincin da ke gabanta. Rage volume ɗin news ɗin da yake ji mahaifin Fauziya yi kafin ya dawo da hankalinsa zuwa gare su. Akwai wani abin da ake yi miki a can ne wanda ba kya so? Shi ma da ganinta ya ga lalacewar tata ta yi yawa. Ta ɗago idanunta da ke zubar hawaye ta gyaɗa musu kai. Umman Zara tana duka na, ba ta bani abinci sai na yi mata aiki, kuma idan aka kawo min abin daɗi a gidan nan ba za a bani ba, sai dai Zahira ta san mini. Ba ta bani komai in tafi da shi makaranta. Ni ba na jin daɗi ko kaɗan, ba na so in koma. Ummi da Baba suka kalli juna, dama ba su so aka ba da ɗaya daga cikin yaran ba. ‘Yan uwan Tayir ne suka matsa har da tayar da tarzoma. Shi yasa suka ga gwamma ita Rainan da tafi wayo kuma take da baki ta tafi zuwa can, ba kamar Mama ba, domin ita dai sai dai a dafa ta a cinye babu wanda zai sani. Shikenan, ba za ki koma ba, ki ci abincinki. Hannun rigarta ta saka ta share hawayenta, tana washe haƙura ta ce, "Don Allah Ummi." Insha Allahu mai sunana. Ta yi ƙoƙarin mayar mata da nata murmushin. Uncle B. Kiran barista ne ya ɗago wayar shi, ya ɗago AirPod ya saka a kunnen shi domin tuƙi yake yi. Sallama ya yi masa ta ɗaya ɓangaren tare da tambayar shi yana ina ne. Wa alaikumus salam. Gani nan har na bar cikin Bauchi yanzu. Zan je Kaduna ne amsa kiran General. Idan ya samu zan dawo kafin lokacin. Abin da barista ya sanar da shi ne ya saka shi cin wawan birkin da bai yi niyya ba a tsakiyar hanya. Cikin sa'a babu kowa a bayan shi, da babu abin da zai hana ya yi haɗari. Me kace ya sami yaron? Abin da ya faɗa masa ɗazu shi ya sake maimaita masa. Sai kawai ya tayar da motar ya juya kanta domin ya koma inda ya fito. Bai ga hanyar tafiya ba tukunna. Ya ɗauke shi kusan minti 40 kafin ya isa gidan su Dr. Fahad da aka wuni biki yana kiran Hajiya Hauwa a waya. Ita dai ta ga masifar da ba a saka mata rana ba. Kamar ta sani, tana isowa jikin motar shi da yake jingina a cikin ƙosawa. Tambayar da ya fara fitowa daga bakinsa shine, "Ina Raina?" Uncle Bilal, ina za mu je? Raina ta tambaya cikin ɗoki tana cire hijabin wuyanta. Dama ba a ranta Ummi ta saka mata ta saka hijabin ba. Ya juyo ya kalle ta. Yau ba laifi kayan jikin nata an wanke su an goge. Ta shafa hoda, ga kuma bakinta yana ƙyalli wanda ya sha man baki. Ga kuma sabon kitso da ya fito da goshinta ɗas. Sai a yau ne ta yi masa fasalin masu shekarunta. Wani wuri. Kawai ya bata amsa ya maida hankalinsa akan hanya. Yana kokwanton ko ya tsame hannunsa daga lamarin nan tunda har ya kai haka. Amma sai yanzu tausayin Raina yake kama shi. Sosai ta yi yarinta da kalolin da shafukan ƙaddarar rayuwa suka buɗe mata. Ya fara biyawa ya sauke Zara da ta yi mishi rakiya ya ɗauko Raina. Tana zumburo baki domin ta ɗauka wani wurin jin daɗi za a kai ta. Suna tafiya tana yi masa nuni tare da bashi labarin duk wani guri da mahaifinta ya taɓa kawo ta. Har suka zo wajen wani modern bakery, ta yi saurin wawurar hannun shi. Inna lillahi, ka kalli shagon kek ɗin nan. A wurin daddy na yake siya min kek idan anti ta ce ba za ta bani ba. A maimakon ya yi mata masifa sakamakon jawo hannun shi da ta yi wanda yake kan sitiyari suna kan hanya, Sai ya samu kanshi da yin fakin. "Mu je in siya miki." Ta ware idanu cikin al'ajabi tare da wargajejen murmushi akan fuskarta. "Dan Allah, da gaske? Babba sosai zaka siya mu? Wanda za mu ci ni da mama har ya saura mu ɓoye?" Ya gyaɗa mata kai, da hanzari ta ɓalle murfin motar ta fita, ta ma riga shi shiga ciki. Da niki-nikin kaya suka fito, domin duk abin da ta gwada masa tana so sai da Uncle B ya siya mata, kuma ya ji daɗi da ta fara ci tun a take. Yana da yaƙinin idan suka shiga prison suka fito, ba lallai ta iya saka wani abu a cikin bakinta ba, hala sai ta koma gida. Kamar yadda ya tsammani, aman da ta fara kelayawa ya saka suka fito ba tare da ya gama shigar da ita yadda yake so ba. Yanzu ne ya sake jin cewa tabbas akwai abin da ake ɓoye masa, domin har matsayin general sai da ya yi amfani da shi kafin ya samu permit ɗin da ba a bawa kowa. Ruwa ya bata a gora ta ɗauraye bakinta yana cewa, "Mu tafi?" Ta gyaɗa masa kai, idanunta na ƙyallin hawaye. Sai ya taimaka mata ta miƙe, ya saka ta a mota ya shiga suka bar gurin. "Kin ga wurin da muka shiga ɗazu? A wurin Yasir yake. Kullum kina kwana kina tashi a kan gado. Amma kin shiga wurin da yake kwanciya ai. Abin da ya saka ki amai kuma shine abin da yake ci." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine ta shiga maimaitawa cikin gunjin kuka, tana ɗorawa da, "Na shiga uku, Uncle Bilal, ka mai da ni wurin shi don Allah, ka kai ni in gan shi na bashi haƙuri." "Me yasa zaki bashi haƙuri? Ai masu laifi kawai ake kawowa nan, shi ba mai laifi ba ne?" Sai ta shiga girgiza masa kai, amma kuka ya hana ta cewa komai. Barin ta yayi ta yi mai isarta, numfashinta ne ya fara sama-sama tana riƙe ƙirjinta. Saurin fakin yayi a gefen hanya, ya juya back seat ya zazzage brownies ɗin da suka siyo ya miƙa mata paper bag ɗin, ya ce ta saka hancinta ta yi numfashi ta hanci da baki. Sannan ya fita ya buɗe ɓangaren ta yana yi mata fifita da wata folder har numfashinta ya daidaita. Ba zai ƙara mata wata damuwar akan wacce take lulluɓe da ita ba tare da ta sani ba. Don haka a nan ne zai ajiye wannan maganar ya yi abin da ya shafe shi kawai, domin wannan ba hurumin shi ba ne. Ya koma cikin jakar aikin shi ya zaro wata gorar magani tare da zazzago guda ɗaya daga ciki ya bata. Babu musu ta karɓa ta haɗiye. "Wani likita kike gani idan ya yi miki haka?" Sai da ta kora maganin da ruwa ta amsa da, "Babu." "Shikenan, ba matsala, zan haɗa ki da wanda zai dinga duba ki kafin na tafi." Kamar da kanshi yake maganar, ya rufe ƙofar motar ya zaga suka bar wurin domin akwai mutane a gurin. Shirin da ta yi daga nan shiru ne wanda yake ƙoƙarin yaƙi da tsoronta, ƙoƙarin ɓalle kejin tsoron da Jamal da mahaifiyar shi har ma da dadinta Alhaji Tahir suka rufe ta a ciki take yi. Shi ma gargaɗi ya yi mata akan kada ta faɗa wa kowa. Sannan tun daga ranar ya canza daga dadinta da ta sani zuwa wani mutum da bata saba da shi ba. Yayi nisa da kanshi, yayi nisa da su, sai gidan da suke rayuwa a ciki yayi mata faɗi sosai. "Ba Yasir ba ne, Yaya Yasir bai yi min komai ba, Jamal ne, wallahi sharri na yi ma Yaya Yasir, na ji tsoro ne." Ya yi ƙoƙari wajen ganin bai sake tsayar da motar ba, domin kada ya gwada mata yadda kalamanta suka girgiza shi ta gagara ƙarasawa. A hankali, tiryan-tiryan ta shiga mayar masa yadda komai ya wakana a lokacin. Ta samu kejin ya buɗe, ta fara takowa a hankali daga ciki tana fitowa. Numfashi ya so ya yi mata gardama, amma sai yau ta samu wanda ya saurare ta, bai dakatar da ita ba, bai kuma gargaɗe ta ba, don haka ta riƙo shi sosai, ta yi ƙoƙarin ta lallaɓar da shi ya bar ta ta tsere. "Uncle Bilal," ya juyo ya kalle ta bayan ya yi fakin ɗin motar, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. "Ka kai ni gurin Yaya Yasir don Allah, ina so in gan shi," ta roƙa tana riƙe hannunsa. "Ki shiga gida, idan na sake dawowa zan kai ki." Ta gyaɗa masa kai, sannan ta ja jikinta da ya gama yi mata nauyi, ga kuma zazzaɓi da ke ƙoƙarin lulluɓe ta tunda ta fito a motar. Har za ta tura ƙofar da ke jikin gate ɗin gidan Ummi ya kira sunanta ta juyo. Sannan ya fito da containers ɗin maganin ɗazu ya buɗe seat ɗin baya ya tattaro duk tarkacen da suka siya ɗazu ya haɗa mata duka. "Guda ɗaya kawai za ki sha, kada kina ajiye shi da nisa." "Uncle Bilal, ka yi haƙuri." "Babu komai, je ki. Ka ba wa Yaya Yasir ma haƙuri." "Zan bashi. Na gode." Yana kallo ta shige kafin ya koma cikin mota ya kifa kanshi a jikin sitiyari. Lallai da yau zai ga Jamal sai dai Hauwa ta haifi wani. Shi yasa ashe da suka ce za su tura shi karatu ya ce a kawo shi wurinsa, amma ƙememe Hauwa ta ƙi turo shi, ta tura shi zuwa wani gurin saboda ta san abin da ɗanta ya zama, kuma ta ba shi goyon baya a kai. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.